الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل ما za mu ci gaba da karatunmu cikin sira a wadda muke kawo ƙissoshi na annabawa da suka shuɗe, a kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi mai suna Qasasul Qur'an na Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Makon mun ji bayanin da malamin ya kawo game da mahaifar shi Annabi Ibrahim da kuma irin miza da Annabi Ibrahim yake da su akan sauran annabawa, wato abubuwan da Allah ya keɓance shi da su waɗanda bai keɓance waɗansu annabawa da su ba. Mun kawo da nan bayani har guda 10 kamar yadda mai littafin ya kawo. Yau za mu shiga cikin tarihin da'awarsa, yadda ya fara da'awa. Malamin yake cewa bada'a Ibrahimu da'awatahu ilallahi ta'ala bi da'awati abihi Azara. Malami ya ce Annabi Ibrahim alayhi salam ya fara da'awarsa ne akan mahaifinsa Azara, mai ake kiransa Azara, kamar yadda suna mahaifin nasa ya zo a cikin Ƙur'ani. Ya ce ya fara yin da'awarsa ne da kiran mahaifinsa. An gane ko? Ya ce awwalan, na farko, saboda me? Ya ce li'annahu aqrabun nas ilayhi, saboda mahaifinsa shi fi kowa kusanci da Annabi Ibrahim, kuma shi ba ne shi ya haife shi, daga tsatson shi ya fito, saboda ka ba wanda ya fi kusanci da Annabi Ibrahim sai mahaifin shi, shi yasa sai ya fara da shi. Yace wa hadha minhaju da'awa qa'imun fi hayatil anbiya'i wal mursalin. Yace wannan tsari, wannan salo na da'awa kuwa shine salon duk da'awar da annabawa da manzanni suke yi, suna farawa da mai da makusantansu. An gane ko? Shine ma shi kanshi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama me aka ce masa a cikin Qur'ani? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ka fara da gargaɗi da kira da da'awa ga makusantanka na kusa-kusa, ‘yan uwanka na kusa-kusa na jini, da su zaka fara. Haka Annabi Ibrahim shi ma da babansa ya fara. Me ya ce babansa? Wa qala li abihi kama hakal Qur'an, kamar da Qur'ani ya hakaito, ya ce wa babansa, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Annabi Ibrahim alayhi salam ya fara da'awansa, ya ce wa babansa Azara. Wannan aya cikin Qur'ani take, sunansa ma cikin Qur'ani yake. Yace atattakhidhu asnaman alihatan. Yace yanzu, domin a wancan satin mun ga muku cewa Annabi Ibrahim ya tashi tsakanin mutane guda biyu, kafirai guda biyu. Bangare ɗaya suna bautawa gumaka, ɓangare ɗaya suna bautawa taurari. To babansa, mahaifinsa yana daga cikin waɗanda suke bautawa gumaka. Shine anan ya ce babansa, yanzu za ka riƙa ɗaukan gumaka a matsayin abin bauta? Yana ƙalubalantar mahaifinsa, yanzu gumaka ne zaka zama da su abin bautanka? Ina masu cewa maganar usulubi? Ina masu maganar usulubi? A shi da abin da ya faɗa wa babansa, ya ce yanzu gumaka ne zaka ɗauka abokan abun bautanka, gumaka, yake faɗa wa babansa, mahaifinsa. Saboda daman duk wani ta da'awa abin da ake fara a hana na barna, sai a shigo da abin da ake so na gyara. An gane? Shi ne sai ya fara masa cewa, ya fara masa da gumakan, da zargin gumakan, daga zargin abin da yake yi. Yace yanzu za ka ɗauki gumaka a matsayin abin bautarka? Eh, yace inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yace ni kama gani na da kai da sauran mutane wanka, wato sauran al'umma da kuke tare a nan ƙasar, ni na ganin ku dukkan kuna cikin bata, kuna kan bata. To ina usulubi yake nan? Ya zo ya zargi abubuwan bautansu, ya ce suna kan bata, ko batattu ne. Eh, wannan aya ta zuwa cikin suratul an'am. Shi da malami ya ci gaba da cewa inna hal fitra tantiqu ala lisani Ibrahim. Yace wannan ita ce fitra wadda ta fito ta harshen Annabi Ibrahim alayhi salam. Tunkiru ibtida'an an takuna hadhihi al-asnam allati ya'buduha qaumuhu aliha. Na farkon kira da shi Annabi Ibrahim yayi inkari ne ga mahaifinsa da sauran al'ummar da ya samu da ya tashi a ciki, ina musu inkarin mai da gumaka abun bauta. Yace fal ilahu allazi yu'bad, ya ce domin kuwa ubangijin da ko kuma wanda ya kamata a bautawa, wallazi yatawajjahu ilayhi al-ibad, wallazi khalaqa an-nasa wal ahya, wanda kuma ya haifi mutane da dukkan rayayyu. Hadha al-ilah fi fitrati Ibrahim, ya ce irin wannan abun bauta a fitira ta Annabi Ibrahim alayhi salam, la yumkinu an yakuna sanaman min hajar. Ba zai yi a ce wai gunki wanda aka sassaka shi daga dutse shine wannan ba, a ce shine in kana cikin wahala zaka koma gare shi, kana cikin daɗi za ka koma kai masa godiya, shine ya halitti dukkan mutane, ya halicci dukkan abubuwa masu rai. A ce kuma wai dutse ne wannan duka, yace shi ya ganin haka, shi fitrarsa a yadda ta shiga bai dacewa, bai dace a ce waɗannan gumaka su ne abin bauta ba. Au wasanan min khashab, ko kuma a ce wani gini daga sassaka, domin gumaka iri-iri ne, za ga wani an sassaka shi, za su samu katon itace kamar da ake sassaka turmi, sai a sassaka shi a siffa ta ko siffar abin da ake so a bautawa. In siffar mutum za a yi, sai a siffar mutum. In dabba za a yi, sai a yi masa siffar dabba ko tsuntsu ko wani abu. To ana iya yi da dutse a sassaka shi a abin nan da gatari ko da wani abu, ko kuma a yi da bishiya, an gane ko, da icce mai kauri, sai a yi shi a matsayin abin nan gunki. Shi annabi ya ce bai kamata a ce wai wanda ake bautawa ya zamanto an sassaka shi ne daga, an sassara shi ne daga gunki, wato daga na kira ne dutse, ko kuma an sassaka shi daga bishiya. Yace wa idza lam takun hadhihi al-asnam hiya allati takhluq wa tarzuq wa tasma'u wa tujib wa tastajib. Yace idan dai har ya kasance waɗannan gumaka waɗanda ya samu al'ummarsa suke bautawa ba sa iya, ba su suke halitta ba, an gane ko, ba sa yin halitta, ba sa azartawa, ba sa ji, ba sa gani. Yace wa hadha zahirun fi hali hal, yace wannan kuma zahiri ne, duk wani gunkin da aka gina shi zaka zo ka same shi na zaure gangam haka ba motsi, kamar wannan gini yanzu, wannan ginin da wannan fila da ke bayan kunnan ba da inda ka same shi haka, haka za ka same shi gobe, haka za ka same shi bayan shekara ɗaya, ba motsi, ba komai. Duk haka gumakan suke, ba sa komai.
Yadda aka gina su haka suke. Yace ba zai a ce irin wannan wai shine kuma ya halitta ba. Baya ji, baya gani, baya arzikawa, baya rayawa, baya kashewa. Yace wa ma hiya billati tuttakhadhu alihatan, ya ce bai kamata a ce waɗannan gumaka su ne za a riƙa bautawa ba. Hatta ala sabili an tuttakhadha wasidatan bainal ilahi alhaq wal ibad. Yace har ma a ce za a ɗauke ko ma a ce za a ɗauke su a matsayin wai su ne wasida, su ne tsakani. Kun san kafirai suna cewa ai ba wai muna bauta waɗannan gumaka ba ne a matsayin su su suke arzikawa, su suke halitta, su suke rayawa, su suke kashewa. A'a, su ne tsakani, su ne sallama, su ne iso tsakaninmu da mahalicci. Abin da suke faɗa kenan. Yace su ɗin ma hakan ma bai halatta ba. A ce ka ɗauki wani wai kai shine zai zama tsakaninka da mahaliccinka, alhali Allah ya fi kowa kusanci da kai. An gane ko? Shi ce bai kamata a ce an ɗauke su ma a matsayin wasiɗa tsakanin bayi da mahalicci ba. Yace wa idan fa huwa ad-dalalul mubin bayyin tahissuhu fitratu Ibrahim alayhi salam lil wahalati al-ula. Yace wannan shine abin da tunanin Annabi Ibrahim ya zo mishi, yake cewa bai dace a ce a ɗauki waɗannan abubuwa gumaka marasa motsi, ba sa arzikawa, ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa ji, ba sa gani, a ce kuma su za a bauta ba. Yace wa hadhi wa hiya an-namuzaj al-kamil lil fitra allati fatara Allahu an-nas 'alayha, thumma hiya an-namuzaj al-kamil lil fitrati allati tuwajahu ad-dalal al-bayyin fatunkiruhu, tuwajihu ad-dalal al-bayyin fatunkiruhu wa tastankiruhu. Yace to wannan irin fitra ta annabi wadda Allah ya dora ya halicci mutum akai, domin duk wani ɗan adam halicce shi ne akan fitra. Akwai hadisi manzala da ke cewa kullu ibn adam yuladu ala alfitra illa anna abawahu yuhawidani aw yunassaranihi aw yumajjasani. Duk ɗan adam ana haifansa bisa fitra. Fitra shine halice ka ji cewa kana da mahalittawa ko Kirista, shikenan sai su ɗorar da shi, su tayar da shi bisa addininsu. An gane ko? To shi Annabi Ibrahim ya tashi wannan fitran, bai je ya bauta gumaka ba, bai bi abin da iyayensa suke yi na bauta gumaka ba, ba ruwan shi kamar sauran mutane ko sauran yara. A malami ya ci gaba da cewa kalimatun yaquluha Ibrahim alayhi salam, wannan kalma ce ta fidirawa da Annabi Ibrahim alayhi salam yake faɗa cewa a tattakhidu asnaman aliha, yake cewa abinsa yanzu waɗannan gumaka su ne za ka ɗauke su a matsayin abun bauta. Ya ce inni araka wa qaumaka fi dalalin bai, ya ce ni na ganin kuna cikin bata da kai da mutanenka, duk masu bauta gumakan nan, da mahaifinsa da sauran abokansa da sauran yan uwansa, ya ce dukkan ku ina ganin ku akan bata kuke. Ba bata da ta kai a ce kana bautawa abin da baya motsi, kai ka gina shi da hannunka ma, ka gina abu da hannunka, ka sassaka abu da hannunka, ka zo ka ajiye, ka ce kuma shine abun bautanka, shine Ubangijinka. Ana hankali ma ba zai kama. Shine Allah ma yake cewa, yake kawo wannan kissa a cikin Qur'ani, suratu Maryam, inda Allah ke cewa wadhkur, ya ce ya banza Allah ka ambata musu, faɗa musu fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Shi Annabi Ibrahim mutum ne siddiqi, mai gaskiya, mai son cikin ladabi ya kira shi ba abati. Idan ka janta abati, girmamawa ne a harshen Larabci na uba. Maimakon abi sai ce abati, an gane ko? Kaman ya ibni sai ka ce bunayya. Duk abu na soyayya, alama ce ta soyayya da kuma kusantaka. Sai ce ya abati, ya kai ubana, mahaifina, lima ta'budu, me yasa kake bautawa ma la yasma'u? Wani ilimi ya zo mini, malami a cika kai wannan ilimin bai zo maka ba. Ilimi mai ilimi na tauhidi, ilimi na bauta Allah shi kadai. Fattabi'ni, ya ce saboda haka mahaifina ina kiran ka kai yi min biyayya, wato ka bi abin da nake faɗa maka.
Ahdika siratan sawiya, zan tsora ka kan miƙaƙƙiyar hanya ta gaskiya, miƙaƙƙiyar hanya wadda Allah ya halicci ɗan adam da aljan don su yi su bi ta. An gane ko? Sai ce ya abati, ya sake ta ya mahaifina, la ta'budu shaitan, kada ka bauta shaitan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Saboda shaitan, alhali shi ba fi nasa ai me yake bauta? Gumaka ko ba gumaka ba? To amma nan me yasa kira abun shaitan? Dalili shine shaitan ne ya raya musu wannan abu. Shaitan ne ya raya musu su gina gunki ko daga itace ko daga dutse, su sa shi a matsayin abun bauta. Wannan shaitan ne shi ne zai gina musu wannan. Saboda haka ake suna bauta, sun bi shaitan ne suka haka, saboda haka suna bauta shaitan ne. An gane ko? Don kowane gunki da ka sani akwai shaitan da yake zugawa a bauta masa. Shine ci gaba da cewa ya abati, duk da haka ya ci gaba da yi masa kira, ya cewa ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ce ya mahaifina, ya ke ina tsoron kada wannan, ina maka tsoron azabar Allah ta shafe ka, domin duk wanda yake bauta wani ba Allah ba, dole ne azabar Allah za ta shafe shi. An gane ko? Za ta shafe shi. Yace ba na son azabar Allah ta same ka, ka zama abokin shaidan, ka zama abun wato shaidan ya zama waliyinka, ka zama abokin zamansa a cikin azaba a wuta. Ba na son haka ya faru gare ka, yake faɗa mahaifinsa. Ke yasa nake maka wannan kiran, ke yasa nake maka wannan da'awa din. Amma mahaifin nasa ina bai ji ba. Sai ya ce ƙala, sai mahaifin ya ce araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Yace yanzu kai Ibrahim, wato kana son ka nuna cewa kai ba ruwanka da, wato baka tare da ni wajen akan abubuwan da yake bauta na iya na alloli, aliha ta ya ce allolin wannan gumakan, baka tare da ni akai kenan kake ni, kana kyaman su kenan, kana kyaman waɗannan allolin nawa. Yace masa to la illam tantahi, idan ba baka daina wannan da'awar da kake min da nuna kyama ga gumakan nan, ga waɗannan allolin da nake bautawa ba, in baka daina ba, la arjumannaka, to zan jefe ka. Jifa, jefewa, dan daga cikin abubuwan da mutanen Annabi Ibrahim na zamaninsa suke amfani da shi wajen ladabtar da mutane a lokacin har da jefewa. An gane ko? Jefewa, a sa mutum a rami, a binne rabinsa, a yi ta jifansa duwatsu sai ya mutu, kamar yadda ake rajamu ga wanda ya zina da aure. An gane ko? To suna da wannan yana daga cikin hanyoyi da salo na azabtarwa da horo da mutanen Annabi Ibrahim suke yi a zamaninsu. Shine ce in ba baka bi ta hanya ta ba, baka daina zargin wannan gumakan nawa ba, baka daina zargin hanyar da nake bi na bauta gumaka ba, to zan sa jefe ka, zan sa jefe ka. Saboda ya ce wa hajurni maliya, ya ce ni ka kaurace mu, ba na son ka rabu da ni, ka tafi ka bar ni, ka bani wuri, tafi ka bani wuri. Wanda haka Annabi Ibrahim bai fushi ba. Kala, sai Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa salamun alaikum. A ni ba zan yi fito na fito da kai ba, zan yi fada da kai ba, ba zan yi jayayya da kai ba. Iyaka dai abin da kira zan faɗa maka gaskiya ne. Wannan gumakan da kake bauta ba su ya cancanta a bauta musu, wanda ya cancanta a bauta wa shine Allah madaukakin sarki. Za ka ya ce salamun alaikum, ya ce alakana da kai zaman lafiya ne, ba wani ba faɗa, ba fito na fito. Kuma ya ƙara masa cewa sa'astaghfiru laka rabbi, ya ce insha Allah zan nemi ma Ubangiji na ya yafe maka wannan abin da kake na bauta wani Allah. An gane ko? Innahu kana bi hafiya, shi malicina mutum ne mai tausayi. A cikin suratu Maryam, suratu Maryam daga aya ta 141 zuwa 47. To sai malam ya ci gaba da cewa fa zakara ta'ala ma kana bainahu wa bain abihi fil muhawarati wal mujadala. Yace waɗannan ayoyi su ambaci muhawarar da ta faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam Da mahaifinsa, da irin jayayya, faɗi in faɗi da faɗa faɗa in faɗa da ta faru tsakaninsu. Wa kaifa da'a abahu ila al-haq, kuma da yadda ya kira mahaifinsa zuwa ga gaskiya. Me gaskiya? Bauta Allah shi kadai. An gane ko? Bi altufi ibaratin wa ahsan ishara, cikin kalamai masu laushi, cikin kalamai masu sassauci, kasa ya mahaifina, ya babana. Bai fada shi da faɗa ba, da babansa ma masa faɗa ba, shi ya ce zai yi faɗa fito na fito. Yace falamma arada, duk da hannun hanya da Annabi Ibrahim ya bi na sassauci, na lallashi, na kira na mahaifinsa zuwa ga bin gaskiya, mahaifin bai ji ba, bai saurare shi ba, bai ji da abin da yake faɗa masa ba, har ma ya yi masa barazana da jefewa, kuma ya ce ma ya tafi ya rabu da shi, ya ce ya ƙaurace masa kuma kan na ya bautawa, in baka bar nan wurin ba zan sa jefe ka, saboda ka rabu da ni, tafi kawai. Amma Annabi Ibrahim ya ce masa, ya ce salamun alaik, kamar yadda muka faɗa da su. Ya ce masa wala yanaluka minni adan, ya ce insha Allah ni kam ta gefe na ba wata cutar da zan yi maka, ta gefe na huwa aduwwu lillah tabarra'a. Amma daga baya da ya bayyana masa cewa shi makiyin Allah ne, kenan ya baranta daga gare shi. Me makiyin Allah? Duk wanda baya bautawa Allah makiyin Allah ne. Duk kafirai gaba ɗaya, kiristoci ne, zai roƙa, kuma ya roƙa ɗin, ya ce Allah ya gafarta wa mahaifina. Yace to wa ba'da an arrada Ibrahim alayhi salam ala abihi dawat al-haq, bayan Annabi Ibrahim ya bujurowa mahaifinsa wannan kira ta gaskiya da awarsa ta gaskiya, fa arada abuhu, kuma mahaifinsa din yake karɓa ta gumaka, sai ya juya kansu, juya yana musu da'awa su ma. An gane ko? Me yake ce musu? Yace watlu alai, a cikin kamar da ya zo Allah ya haikato mana cikin Qur'ani, yana cewa watlu alaihim naba Ibrahim. Yace Allah na cewa manzo Allah ka ba su labarin Annabi Ibrahim alayhi salam, id qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya juya yana faɗa wa babansa da mutanensa, ma'ana mutanen da suke tare a lokacin, ma ta'budu, me ne kuke bauta waɗannan? Ba bai gani ba, ba ya gani, amma yana ya nuna musu cewa wannan ba abin da ya kamata. Duk roƙon da kuke musu, ka bani kaza, ka ban lafiya, ka ba arziki, tattalin arziki na ya kare, duk suna ji. Ya tambaye su, suna ji kuma kan an gane ka? Suka ce me ya suka ce kalo, suka ce bal wajadna aba'ana kazalika yafalu. Suka ce ha, mu dai haka muka tashi muka ga iyayenmu suke yi. Eh, kuma haka muka tashi muka samu iyayenmu suna bauta gumaka, mu ma muka shiga bauta gumaka. Amma waye batu ba waye duk suna jin mu ba ne ko suna magana da mu ba ne? A'a, haka ne mu gado gada muka yi, gada muka yi daga iyayenmu. Addinin gado kenan ko? Ƙara sai Ibrahim ya ce, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, afara'aytum ma kuntum ta'budu? Ke kun ga waɗannan abubuwan da wurin su, kun gan su waɗannan abubuwan da kuke bauta da ku da kakanninku? Sai ya ce, fa innahum aduwwun li illa rabbul alamin. Inni waɗannan abokan gabana ne. Gumakan da kuke bauta nan ne abokan gabana ne. Masoyina shine mai Allah. Allah da ya halicci dukkan talikai, Rabbul alamin, wanda ya halicci dukkan talikai shine masoyina, amma duk sauran gumaka makiyana ne, kuma ni abokin gaban su ne, kuma su ba abokan gabana ne. Annabi Ibrahim ya faɗa musu da babansa din yana wurin da sauran mutane da yana wurin, yayi musu wannan da'awa kuma yi musu wannan bayani. Malami ya ce wa fi hiwarin akhar, a wata muhawara kuma daban wanda ita ma aka hikaito a cikin Qur'ani.
Allah yana cewa walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah yana bayyana, yana yin bayani game da Annabi Ibrahim, ya ce tun kafin nan ake ba daidai ba ne, ya je ya kira su su daina bautawa gumaka, su daina bautawa wani ba Allah ba. Shine Annabi Ibrahim ya je wurin su ɗin, ya ce musu mai idh qala li abi, ya faɗa wa babansa, wa qaumihi, da sauran mutanen da ke wurin, ma hazihi tamasilul lati antum laha akifun. Waɗannan me? Waɗannan abubuwa, waɗannan gumaka da kuke zuwa kuna ta bautawa, me su ne? Me su a wurin ku? Me amfanin su a wurin ku? Kalu, sai suka ce wajanna aba ana laha abidun. Mun samu iyayenmu ne kawai suna bauta musu, ba su da wata hujja, mun samu iyayenmu ne suna bauta musu. Kala, sai ya ce musu laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Ku da iyayenku duka kuna cikin ɓata. To ina usulubi Allah? Usulubi mai taushi a ciki babu. Abin da ya fi Allah ba taushi a ciki. An gane ko? Gar da gar ne tauhidi, ba wani taushi a cikin tauhidi. Za a faɗin mutane ne ka bauta Allah shi kaɗai, duk abin da ke bautawa abun banza ne kake faɗa mutane. Ba sa kira maka komai, gumaka ne, ba sa ji, ba sa gani, ba sa ma komai, ba sa kira maka komai. Duk abin da shafi tauhidi ba ko shi ne ce musu wannan abin da kuke bautawa duka dukkan ku kwatattu ne da ku da iyayen naku. Kalu, sai suka ce ajita bil haqqi am anta min al-la'ibin. Kai Ibrahim, babu da ke faɗa wannan gaskiya ne ko dai wasa kake yi? Ko da wasa kake ne? Da gaske yake ne ko kuma da wasa? Da ka zo ka ce wa duk abin da muke wata ala zalikum min ash-shahidin. Yace ni ba da wasa nake ba. Wayannan ba abun bauta ba, allolin ku ba, Allah ba ne, ba abun bauta ba ne. Waɗannan gumakan duka ba abun bauta ba ne. Abun bauta shine Allah wanda ya halicci sama da ƙasa. An gane ko? Ya faɗa wannan maganar da ya yi ɗin, wasu sun ji, wasu kuma sun ce a zuciyar shi ya faɗa, wasu kuma sun ce a'a, ya ma faɗa, wasu daga gefensa sun ji da sannu barazanar da ya cika wannan alƙawarin da ya yi. Malam ya ce haddadahum Ibrahim alayhi salam bil kaid al asnam. Annabi Ibrahim alayhi salam ya musu gargaɗi cewa zai yi ɗauki mataki akan waɗannan gumaka nasu, inda ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Yace walakinahu ma tawaqqahu an yahtamuha, amma su ba su ɗauka cewa zai zo ya sassare su ba ne, su ɗauka kawai. Eh, su ɗauka kawai dai irin ya faɗa ne dai kawai bai ji daɗin faɗa, ko kuma dai illan da zai ba wannan ba ne, kila kawai ba zai damu da su ba, zai bauta musu ba, shi yake nufi. Bai su ɗauka cewa zai zo har ya sassare gumakan nasu ba. Yi na gargajiya, an gane ko? Suka fita wani bikin su na idi na gargajiya. Walam yabqa illa huwa, suka bar shi kadai a garin. Duk sun fita sun je wajen biki, sun je ko tsakiyar gari ne ko ina ne dai, sun dai fita biki yadda suka saba yi, amma shi kadai suka bar shi a cikin gari inda gumakan su din suke, suka bar shi kadai. Wa huwa illa huwa wa qad idda annahu saqim. Za su fita sai yayi ya ce musu shi ba jin daɗi, ba zai fita tare da su, ba zai je ba, zai je bikin ba, shi ba zai ba jin daɗi, bai da lafiya. Yayi wannan uzurin domin me? Ya samu yayi abin da ya shirya zai yi. A lokacin da su tafi sai ya dubi, ya daga kai ya dubi taurari, ya dubi wata da taurari, ya ce faƙala inni saqim, ya ce kai, ni ban da lafiya, ba zan iya zuwa ba. Ina gano kila wannan bikin nasu da daddare suke yi, an gane ko? Wannan lokacin dai akwai taurari ko in ba da rana ba za a ce ya duba sama ya ga taurari ba. A wannan bayani cikin suratul Safa ya ce walan ma taraku, ga su ba ce za su ci ba, so sai ba su ci ba, da ba sa magana ko suna magana ma faɗa ne kawai don gatse, yayi ne abu don gatse kawai, an gane ko? Istiza'an ina faɗa gumakan ka annama yalzama hujja, kamar yana so ya kafa hujja a kansu kan cewa ashe ba sa magana, ba sa ji, shi ne za a yi musu wannan, an gane ko? Shikenan Da ya ga haka ba sa magana ba sa ji, ya tabbatar ba sa magana ba sa ji, dama ya san ba sa magana ba sa ji. Faraga alaihim darban bil yamin. Shikenan fa, dama yana da gatarinsa, ya dinga sassare gunguntula hannayensu ne da kafafuwansu ne da wasu sassan jikinsu, ta gunguntulewa kowanne a ciki. An gane ko? Wa hawwalha ila qita'in saghira, ya guntu guntu guzu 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 da sassan jikinsu. Wa abqa ala al-sanam al-akbar, amma ya bar babban gunkin da ke wurin. Dama akwai ƙananan gumaka, akwai babba kuma wanda kamar shi ne babban su na gumakan, shi bai taɓa shi ba, ya bar shi kawai. Amma sauran gaba ɗaya kowanne ya masa lahani, wanda ya sare masa hannu, ya sare masa kafa, ya sare masa kunne, ya sare masa ido, hanci, gashi nan dai musu guzu guzu, duk ya bar ba za a a wurin. An gane ko? Wa allaka al'alata fi unqihi, ya bar babban bai masa komai ba, sai ya rataye gatari a wuyansa. Gatarin da ya sassare din, da sassare gumakan, sai ya zo rataya akan babban gunkin da bai masa komai ba, bai taɓa shi ba. Shikenan fa shi ne Allah ke cewa faj'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Sai musu kaca kaca banda babban. Shikenan wa raja'u min lahawihim wa marru bil ma'bad. Bayan sun gama wannan rairayensu da kaɗe-kaɗensu da wasanninsu na gargajiya na bikin da suka je yi, bayan sun gama sun dawo, sai suka biyo ta inda gumakansu suke. Daman kun san yawancin kafirai mushrikai za su tafi wani aiki ko za su tafiya ko za su tafi wata tijara, wato fatauci ko wani abu, suna ne zuwa wajen gumakansu nemi sa'a. Haka in sun dawo suna zuwa su yi wa gumakansu godiya. Da suka dawo daga wannan bikin, suka biyo ta mabauta ɗinsu inda ake suka je gumakan nasu. Wa idza hum bil alihati muhattama, sai ga allolin su nan gaba ɗaya yi musu kaca kaca. Wa badal an yanbazuha li'annaha lam tastati ad-difa' an nafsiha istinkaran hadha istankaru hadha al'ada wa sahu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Maimakon inda suna da hankali, sun zo sun samu gumakansu, wannan an sare masa hannu, wannan an sare masa hanci, wannan an sare masa kunne, wannan an sare masa kafa. Maimakon su ce, "Ah, yanzu ya me yasa ba su kare kansu ba?" Ba sun ce mutum da wanda ake bautawa ya kamata tana da ƙarfin kare kansa, tunda shi ya kansa da mai bautan ai yana da ƙarfin kare kansa ko? Ya kamata a ce wanda yake da ake bautawa ma shi ma yana da ƙarfin kare kansa. Maimakon su yi wannan tunanin, sai suka ce a'a, ka san kafirci kuma shaidan, suka ce ka wanda ya mana wannan aiki azzalimi ne, duk wanda ya mana wannan aiki, wannan ta'adin, to azzalimin mutum ne. Shikenan suka yi ihu, suka yi ta holo, suka yi ta surutu cewa wanda ya mana wannan azzalimi ne, ba mu bashi ba, za mu yadda ba, kaza kaza. Sai to waye ne yayi? Wartafatul aswat, murya ta dagu, ta tazakkaru Ibrahim. Shi kenan sai ana ce a ai Ibrahim ne, Ibrahim ne, shi ne muka je yana wannan, yana magana banzan magana game da allolin mun nan, game da gumakan wannan, shi ne Ibrahim ne, eh, Ibrahim ne, Ibrahim, Ibrahim. Suka ce me? Li'annahu huwa alladhi kana yahtaqiruha, shi ne yake rena gumakan mu, shi Annabi Ibrahim. Wa yatawa'aduha, kuma yana yin barazanar zai yi wani abu a kansu. Kuma akwai mutane da yawa da sun ji shi yana wannan kurarin. Har shi ne ma Allah ke cewa qalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani saurayi yana wannan barazana cewa da gargaɗi cewa zai yi ɗauki mataki akan waɗannan gumaka. Sunansa wannan, sunan wannan matashin Ibrahim. Shine sai suka yanke shawara, suka ce qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Yace to ku je ku zo da shi, duk abin da masa za mu zo mu tize shi a wurin ya itirafi. An gane ko? Ya itirafi akan cewa shi yayi wannan abu, sannan kuma mu ɗauki mataki akan abin da yayi. Kowa na gani, kowa ya zama shaida. Bayan ya itirafi, kowa ya tabbatar cewa ya yi laifi, to shi kenan sai mu ɗauki mataki a kansa. Yace to wa kalimatu fata innal maqsudu anna Ibrahim alayhi salam kana fi sabahu, wa imma anna bin nisbati lil kibar fatan, wa huwa al arja wa sa'alahu Bayan sun kira shi cewa a nan Qur'ani da aka ce fatan ne, ana nufin kila lokacin Annabi Ibrahim saurayi ne, ko kuma dai in aka danganta su ga shi manyan, shi ƙarami ne, an gane ko? Amma ba wai nuna cewa wai shi yaro ne ƙarami wanda bai san abin da yake ba. Ana nufin fata din, ana nufin a nan matashi saurayi wanda bai zama dattijo ba, bai zama tsoho ba. Sai suka kira shi, aka kawo shi, sai suka tambaye shi. Sai Annabi Ibrahim wa tahakkama bihim Ibrahim wa hawwalahum ila kabir al-aliha alladhi lam yatahattam wa bi raqabatihi al-ala id huwa al-muttaham, wa talaba minhum an yas'alu al-alihata al-muhattama ma alladhi fa'ala biha dhalik la'allaha tastajibu, la'allaha tastajib. To suka tambaya Annabi Ibrahim suka ce, wato kai ne kai wannan aiki ga wannan gumakan namu ko wannan allolin mu, kai musu haka ko kai musu wannan kace kace ka sassare su? Annabi Ibrahim bai musu magana ba, sai ya juya ya kalli babban waye musu wannan ta'adi. An gane ko? A shikenan. To wannan da ya musu wannan, sai ya zama kamar ya kure su, suka rasa abin da su faɗa, sai suka jiya suka yi kus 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 tsakanin su. ثم عادوا كالقطيع الشارد يعجبون كيف تتكلم الآلة. Sai suka ce Annabi Ibrahim, yaya za a ce waɗannan gumaka su yi magana? Ashe sun san ba sa magana. Ce za ka ce mana mu tambaye su bayan ba sa magana? Me za ka ce, za ka ce mu tambaye su? Shikenan sai Allah ga inda ma Allah ya kawo wannan cece kuce da ya faru tsakanin su da Annabi Ibrahim. Qalu, sai suka ce Annabi Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin ka kai Ibrahimu, kai ne kai wannan ta'adin ga allolinmu? Kala, sai ya ce musu, sai bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Sai ta wannan babban nasu wanda gigatari yake kan wuyansa kafaɗan sannan shine ya musu wannan ta'adin. Ku tambaye su ku ji mana, ku tambaye su, shine musu ta'adin. Farajau ila anfusihim, suka kuma suka yi kus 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 tsakanin su. Faqalu, suka ce, innakum antumuz zalimun. Kace ku ne azzalumai. Suna zargin kansu da kansu, suka ce ku ne abun zargi. An gane ko? Summa nukisu ala ru'usihim, suka zauna suka me abin zargi, suka ce su sun zalunci kansu, sun san ba su iya tambayan wannan ya musu ya faɗa musu ba, wannan gumakan ba sa magana. An gane ko? Saboda haka suka rasa abin da za su yi, sai suka dawo suka ce, laqad alimta, kai Ibrahim, ai ka san cewa ma haula yantiqu, waɗannan gumakan ba sa magana, za ka zo ka ce mana mu je mu tambaye su bayan ka san ba sa magana? To da ya suka faɗa haka, ai shikenan sun kama kansu ko sun kama kansu. Shine sai ya ce musu, aha, qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yace yanzu da hankalinku da wayonku za ku bauta wa wani Allah, za ku bauta wa wani abin da baya cutar da ku, baya amfanar da ku, baya magana ba, baya ji, baya gani. Da hankalinku za ku yi wannan? Uffin lakum, ya ce tir da ku. Na usulubi yake nan, ya ce tir da ku. Lima wani mata abuduna min dunillahi afala ta'qilun. Ce ba ku da hankali ne kuna bauta wa Allah? Ba ku da hankali ne? Tir da ku, kuna bauta wa Allah, baya jin ku, baya ganin ku, baya magana, ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani, kuna bauta wa tir da ku, marasa hankali. Shikenan fa, Annabi Ibrahim ya yanke musu hujja. An gane ko? Kuma ya nuna musu wautarsu a fili ta bauta gumaka waɗanda suka gina da hannunsu, suka gina gumakan da hannunsu, kuma suka zo suna bauta musu.
Shine ma Annabi Ibrahim yake ce musu, kamar da Allah ya haikaito a Qur'ani, ata'buduna ma tanhitu, yanzu da hankalinku da wayonku za ku riƙa bauta abin da ku kuka gina da hannunku, ko ka sassaka da hannunku, ko ka sassa da hannunku. Eh? Alhali kuma wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, ga uban ga malicin ku Allah wanda ya halicce ku, wanda ya kamata ku bauta masa, kuka bari shi ya halicce ku, ya halicci abin da kuke bauta wa din ma. Wa ma ta'malun, wato abin da kuka aikata na gina gumaka, shi ne malicin ku. Shi yanzu abin da kuke kenan na wuta. Kalu sai suka ce, to ba su da amsa. Ya ce musu, ku ba ku da hankali ne? Ku zo kuna bauta abin da ku gina da hannunku, alhali ga ubangijin da ya halicce ku, ku da abin da ku gina gaba ɗaya ku bauta masa. Dan ku haka kuka je kuna bauta gumaka. Ba su da amsa. Me suka ce masa? Me suka ce? Kawai suka ce qalu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Sai ku rabu da shi wannan, ba mu yi jayayya da shi ba. Yanzu abin da kawai tun da tabbata shi ne yayi wannan, mun tabbata shi yayi wannan aiki ya ta'adin. To mu gina, mu yi gini na babban rami wanda za mu hura wuta a ciki ta ruru, sai mu jefa shi a ciki. Falquhu fil jahim. Jahim shine wutan da ya ruru, ya ruru, ya ruru, ya ruru, ya zafi, wanda ko kusa da shi ba kai saka je ba. Faradu bihi kaidan, suka yi wannan makirci, suka shirya wannan makirci, suka je suka gina ramin, aka hura wuta, kowa aka ce sai dai ɗauko wani abu na itace ko na makamashi jefa a wutar, duk garin, har yara suna ba itace, da mata da maza da yara ana ba, ya ɗauko itace, wani ya ɗauko kirare, wani ya ɗauko komai dai abin da zai kama wuta, suka zo ana ta jefawa rami. Aka yi kwana da kwanaki don wutan ta kunnu, ta roro yadda ya kamata, yadda suke so. Amma ina, Allah ya ce faja'alnahum al-asfalin. A ƙarshen ta su ne muka mayar kaskantattu. To kun ga daman shi wanda yake jayayya bisa ƙarya, in hujja ta ƙare ba abin da yake sai faɗa. Yasa da yake ba su da hujja, ba su da abin da su tanka wa Annabi Ibrahim bisa ƙalubalantar su da yayi. To me suka ɗauka, wani mataki suka ɗauka? Shine su azabtar da shi, su kashe shi, su kawo ƙarshensa. Tunda ba hujja. Shi yasa suka je suka tona wannan rami don su rura wannan wuta, su nuna wato su nuna ƙarfinsu kenan. An gane ko? To amma kuma kamar yadda Allah faɗa cikin Qur'ani, fa ja'alnahumul asfalin, sai muka mai da su su ne kaskantattu. Ina jin za mu dakata a nan saboda lokaci na kamar sauran minti 5 ko? Sauran minti 5, akwai wani mai tambaya ko wani mai son ƙarin bayani, sai mu amfani da wannan minti 5 ɗin mu rufe. In kuma babu, shi na jin minti 5 ɗin ma sai mu bar mu ya isa. Dama awa ɗaya, shirin awa ɗaya ya kamata ya zamanto ƙasa da awa ɗayan ba, kamar minti 55 ko minti 50 ma. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Game da inda Annabi Ibrahim yake ba su amsar cewa uffil lakum, tir da abun da kuke bautawa, ku da tir gare ku da ku abun da kuke bautawa. Wannan magana tasa sai ya cewa ya zage ne ko ba usulubi? To masu usulubi sai su amsa kenan ko? Eh, masu zargan usulubi masu ce ba ana kasa ana usulubi mara kyau, mara ladabi. To kaga da mahaifinsa ba a wurin, zaka ce bai ladabi ba ne? Zagi yayi. In an ce maka wanda abin da kuke bautawa ba daidai ba ne, bai cancanta bauta ba, shine zagi. Ai shine matsalar mutane.
In ka faɗa musu gaskiya sun ce ka zage su. Yasa ma Hausawa suke cewa ai gaskiya ɗaci gare ta, ba a jin daɗin ta. Cewa uffin lakum, ya ce tir da abin da kuke yi, ina zargan abin da suke yi ne na bauta wani Allah, ba zagi ba ne a ciki. Yace tir da wannan abin da kuke na bauta wani, kuma tir da gumakanku, don su ba su cancanci a bauta musu. Haka nan ya zargi abin da suke yi da wanda suke masa. Gane ko? Ba zage su, ya kira su ma iyayensu ya zaga, ya kira su iyayensu ba, ya kira su iyayensu ba, ka ba zagi a ciki. Ko usulubi ne wanda yake kamar idan faɗa in ya zo game da sha'anin da ya shafi tauhidi da bauta Allah shi kaɗai. An gane ko? Babu wani sassauci a ciki, babu wani sassauci a ciki. Shi yasa ma sai na Abubakar kai zo same shi radiyallahu anhu ma, me ya ce da ya zo zai magana akan muhimmancin bautawa Allah shi kaɗai, cewa manzo Allah abin da ya kawo kenan. Me ya ce? Yace man kana ya abudu Muhammadan inna Muhammadan qad mat. Kaga nan bai kawo maganar ma sallallahu alaihi wasallama ko sayyidina ba, duk ba, saboda me? Ana maganar Allah ne, aure bauta Allah shi kadai. Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Ina magana ne gatsi gaba gadi. In an zo magana Allah babu wani zaka kawo kusa ka ce wai zaka yi compromise din girmama Allah akan shi, babu shi. Gane ko? Da Allah shine gaba da komai, shine gaba da kowa, shi halicci wanda kake so ka girmama din ma. Gane ko? Saboda haka ana magana game da Allah, ana magana game da sifofin Allah, ko kuma game da rububiyar Allah, ko kuma game da uluhiyarsa, babu su. Shi yasa ga ilmin tauhidi yake da zafi a gun mutane, saboda ilmin tauhidi magana ce kai tsaye, babu wani sassauci a ciki, babu wani lallashi a ciki. A'a, saboda ma gaskiya ne kawai. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Mun fahimta ko? To, shikenan. A ina jin lokaci ma ya cika. Sai Allah ya kai mu wani sati, insha Allah za mu tashi daga inda muka dakata. Allah ya kai mu. A da lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina. Amin.